Masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda a natse ya shigo cikin ɗakin, Munir na biye da shi. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Da wani irin sauri Halima ta taso ba kunyar uban kowa na ɗakin. Ta wani shige jikin shi ta kankame shi ta ce, "Baby, how did you know I was craving ice cream? You understand my pregnancy craving so well." Hayaƙi Rashida ta ji ya taso mata tun daga ƙirji ya zo mata wuya. Ya mata hake-hake. Ganin yadda Halima ta wani rungume Riyad. A bala'in kunyace, don Riyad na mugun kunyan Ammi. Ya dan ture ta ba tare da ya yi magana ba. Da sauri ta dago kanta ta kalle shi. Ganin yanayin kallon da ya mata yasa ta sake mishi murmushi. Ta kai hannunta ta karɓi ice cream bag ɗin daga hannun shi ta ce, "Thank you, baby." Rashida ji ta yi idanunta sun juya. Ganin ita da ice cream ɗinta wata ta karɓi. Amma bata ankara ba, ta ji kawai ta miƙe. Duk da yadda tafiya ke mata wahala. Amma sai da ta kai wajen da sauri, daga Riyad har Halima suka jiyo suna kallon ta. Yadda ta taho kamar zakanya. Gaban Riyad Rashida ta shige, bata yi wata wata ba. Ta sa hannunta ta fuske paper bag na ice cream ɗin ta ce, "Ai kina da amma ke ma. Ki je ki sa taki amma ta aika mijin naki ya siyo miki. Ni ce ice cream ɗina, but this is mine and I don't share." Daga amma har Munir baki suka sake suna kallon Rashida da shi kan shi Riyad ɗin da ya tsaya yana kallon ta, da ita kanta Halima da ke kallon Rashida. Ji yake kamar ta shaƙe Rashida ita ma. Watsa mata lafiyayyen harara Rashida da manyan idanuwanta da sai da tsoro ya shiga Halima ganin yarinyar barkono ce. Ta wuce fu ta yi staircase. Tafiya ɗaya biyu ta yi baya za ta faɗi. Da sauri Riyad ya yi wajen ya ce, "Jawo." Daidai yana tsorata ta faɗo jikin shi, a firgice ta kalle shi. A ranar ya shigo falon, amma na zaune ta bi shi da kallo. He's so moody. He's sad. Murya can ƙasa ya ce, "Good morning, Ami." Watsa mai harara ta yi ta ce, "Ƙalau." Dining ne ya wuce, Munir ya bi shi da kallo. Duk tausayin ɗan uwan shi ya kama shi.
Breakfast ya gama yi. Ya zo zai fita, amma ta ce, "Zo nan." Da sauri ya juyo ta ce, "Oya, kawo kuɗi, matarka ta ce ice cream take so ta sha. Na aika a siyo mata." Dan jim yayi, sai kuma can ya ce, "Zan kawo mata." Da sauri amma ta ce, "Mene? Ai na san za ka iya kawo mata. Amma na ce ka kawo kuɗin. Ni za ka firgita ma yarinya da safen nan? Ba ni kuɗi ka ga kan raina ya ɓaci." Hannun shi ya sa aljihu ya tattaɓa, sannan ya ciro wallet ɗin shi. ‘Yan wanke sabbi ya ciro duka ragowar da ke ciki. Ya ba ma Ammi. Yana kallon ta, idanun shi sun ɗan canja kala.
Hannu amma ta sa ta karɓe kuɗin ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Shikenan." Ya wuce a hankali ya juya ya fita. Amma ta bi shi da kallo. Sai kuma Munir ya taho kusa da ita yana kallon ta kamar ɗan yaro. Mugun kallo amma ta mai ta ce, "What, kai kuma?" A hankali ya kama hannunta a shagwaɓe ya ce, "Ammi, don Allah ki mai haƙuri. Ni wallahi ban jin daɗi ina ganin ɗan uwana cikin damuwa. Kamar ni ne kike ma haka nake ji, Ammi." Mugun kallo ta mai da yasa a hankali ya ce, "Amma please, kin ji?" Karɓe hannunta ta yi ta ce, "Ƙyale ni, ga kuɗin nan, je ka amso mata ice cream." Karɓan kuɗin ya yi ce, "To bari na yi wanka, Ammi. Kar a ga yaron ki ba wanka." Wucewa sama ya yi, ta bi shi da kallo tana taɓe baki da girgiza kai. Wanka ya yi ya fice, ganin fitan shi yasa Amma ta ce, "Rashida, Rashida." Daga ta ciki ta ce, "Na'am." Amma ta ce, "Fito. Zaman cikin ya isa haka." Kusan 1 minute ta ɗauka sannan ta buɗe ƙofa. Ta fito, a hankali take tafiya, ba wai bata ji sauƙi ba ne. Ta ji wajen baya mata zafi kamar da. Kawai discomfort ne kamar ba baje nata ba. Binta Amma ta yi da kallo, fatar ta har ƙyalli yake. Tana sanye top and trouser na material golden. Rigan mai botura sun mata mahaukacin kyau. Gashinta babu kitso but an yi fakin. A hankali ta tsaya tana kallon falon daga sama. Ta shiru tuna ranar da ta gano family ta. Su ne suka kashe mata mama. Yanda ta tsaya ta yi shiru ya sa a hankali Amma ta sake kiran sunanta, "Rashida." Kallo Amma ta yi. Murmushi Amma ta mata da ke kwantar da hankali ta ce, "Taho ki zo, kin ji?"
Gyaɗa ma Amma kai ta yi. Ta kai bayan hannunta ta goge idanunta.
Sannan ta fara tahowa tana tafiya a hankali tana kama bene. Sosai Amma take kallon ta. Kai, amma Riyad ya ma yarinyar nan mugunta. Sai da ta tsaya ta huta a benen, a hankali Amma ta ce, "Na zo na taimake ki." Cike da ƙarfin hali ta girgiza ma Amma kai. Ta ƙarasa sakkowa ta zo ta zauna kusa da Ammi. Tana mai da ijiyan zuciya. Daidai bayan sun shigo an isar da zuwan Gimbiya Halima. Ba taɓa tunanin ko tsammanin cewar Riyad zai iya cin wata haka irin wannan style ɗin ba. Balle ma har ya yi sumbatu. Kamar yau ya fara. Yanda zuciyarta ya kama da wuta bata san sanda idanunta suka shiga ƙuna ba. Cikin mahaukacin kishi ta ce, "Na shigo ɗin. Ai isa da iko ta sa na shigo tunda kai mijina ne ba dadirona ba. Jiya I called you ka ce min baka cikin mood. Look at abin da kake yi." Ta nuna Rashida da ta turo baki tana kallon Halima da ta ga tana magana da Riyad ɗinta. Halima ta ce, "Dube ta, get out." Kallon shi ta yi ganin yadda fuskan shi ya sa ta juya za ta fita. Shi ma Riyad ya juyo, kawai ganin Halima ya ta biyo ta gaban shi da gudu ta yi kan Rashida da ke tsaye a wajen. Har lokacin kan nipples ɗinta sun yi ɓaro-ɓaro a riga. Ta ɗaga hannu za ta kai mata duka. Karab Rashida ta riƙe hannunta. Halima ta kasa ƙwacewa duk da tana da memory loss, but ƙarfinta na nan. Haɗa rai Rashida ta yi tana turo baki ta da fushi. Ta wani tura Halima baya da ƙarfi, hakan ya sa Halima ta ga egg da Riyad ya fasa a ƙasa a wajen. Ya wani jata sai ƙasa tim. Rashida ta wani fashe da dariya tana tsalle tana clicking. Da sauri Riyad ya yi wajen. Rashida da yake mugun ji da ita ya rungume ta ya ce, "Stop jumping Jawo, mu je mu je." Ya kama ta ya wuce da ita sama a ɗakin shi ya sa ta. Yana rufo ƙofa ya sauko ƙasa. Ya samu Halima ƙasa inda take tana kuka mai tsuma zuciya. Ya rungume hannayen shi yana kallon ta ya ce, "Today should be the last day da zaki shigo side ɗina idan ban neme ki ba." Cikin fushi ta tashi ta ce, "Tunda ka ijiye ta kana iskanci ai dole." Dan tabe baki ya ce, "What do you expect? Kamar yadda na aure ki haka na aure ta. Yanda nake baki haƙƙin ki haka ita ma nake bata. Out." Ya nuna mata ƙofa ya ce, "I will see you in 2 days. Na gama kwananta." Tashi ta yi tana tahowa tana ji kamar ta kashe shi. Ta wuce ta fita. Daidai sarkin gida yana zuwa da basket da Amma ta aiko musu da breakfast da maganin Rashida da kayan sawa kuma ya karɓa. Sama ya koma da maganin da abinci. Yana buɗe ƙofa ya ganta jikin ƙofan tsaye. Tana ganin shi ta rungume shi tana turo baki. Sai kuma ta fara hura hanci. Murmushi ya mata ya ce, "Mu je ki ci abinci." Waina ya zuba mata da miyan taushe da nama. Tas ta cinye waina kusan eight. Yana mugun mamaki yadda take ci haka. Ya bata fresh juice da Amma ta yi ta shanye da ruwa. Ya bata magani da ƙyar ta sha. Ta yi gyatsa kawai ta hau jikin shi ta kai hannun shi saman boobs nata. Murmushi yayi, "Wallahi he's loving this Rashida." Matse mata boobs ya hau sai kuma da kanta ta sa hannu cikin boobs ɗin waje. Sai kuma ta tashi ta cire yadda ta ga yana mata. Matsar da kwanukan abincin Riyad ya yi fisgo bargo da gado. Ganin ta yi bacci ya sa ya tashi ya faɗa wanka ya shirya shiga na ban girma. Har wani glowing yake ya fito fadawa na zuba yana kallon su ya ce, "Ya aka yi kuka bar Halima ta shigo?" Sarkin gida ya ce, "Ka gafarce ni sarkina. Ba mu yi tsammani ba, ta jiyo ta keto da gudu ta shigo. To ba za mu iya biyo ta ba. Sai na kira don sanar da kai. But ba a taɓa ta ba." Wucewa ya zuwa flat na Ammi. Ba ta falo. Hakan ya sa ya wuce sama. Gaban ɗakin ta yi sallama, daga ciki ta ce, "Shigo." Shiga yi tana zaune suna ƙoƙarin linke some kayan. A nitse ya zauna kusa da ita ya ce, "Ina yini Ammi?" "Lafiya lau, ya mai jiki?" A hankali ya ce, "Da sauƙi." Amma ta ce, "Tana bacci?" Gyaɗa mai kai Amma ta yi tana kallon shi, sai kuma a natse ta ce, "Akwai magana a bakinka, talk to me." Ɗan shiru ya sai can a natse ya ce, "Amma ina so na faɗa miki wani abu. Idan kin yarda, I will do it, idan baki yarda ba zan haƙura." Ya yi shiru can ya ce, "Amma ina so na sauka daga kujerar sarautar nan." Sosai Amma ke kallon shi, sai kuma can ta ce, "Menene dalilinka?" A natse ya ce, "My biggest reason shine Ammi, I don't have passion for leadership. Mutane suna bi na a baya. Ya zama ni ne jagoransu." Ya yi shiru ya ce, Woman ta sa ni under siege saboda personal reason nata. Tun ina yaro ban taɓa kwaɗayin ko hararo kaina na zama sarki ba. Ammi, I feel I'm not competent enough. Every day ina kwana, ina tashi ina tunanin wannan nauyin da ke kaina. And lastly, Ammi, I want to protect Rashida. Ban so na zargi kowa, but na san this house na da sa hannu in her condition. Amma duk randa aka san kuma tana da ciki, za su iya hallaka ta da abin da ke cikinta. Already bana Mrs. Mugaje magana ta nema mata transfer za ta karɓa mata. Za mu bar ƙasar, mu je wani ƙasar ta ƙarasa school a can. And Ammi, is not just us one plan on taking you da Marine. Dukanmu are leaving this house, Ammi. Kallon shi Amma take, sai kuma gently ta kai hannunta saman kuncin shi. Ta shafa tana kallon shi. Ta san waye ɗanta. Ita kanta tana tausaya mishi. Riyad is not a king, that a fact she knows. Ita ma ta gaji da makirce-makircen gidan. Limshe idanu ta yi ta buɗe a hankali ta ce, "Riyad, anything kake so, I will support you with my love and prayers. Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi." Rungume Ammi da sauri ce, "Thank you, Ammi. Na gode." Murmushi ta yi ta ce, "Tashi ka je kar ta tashi."
A hankali ya ce, "Kafin na je zan ga Baffa and Gwaggo da sauran 'yan uwana na sanar da su kafin na faɗi a fada." Gyaɗa mai kai ta ya wuce ɓangaren Gwaggo. Shiru suka yi, duk basu ji daɗi ba. But then they support him. Kabir sai daɗi yake ji. Duk Riyad na kallon sa ya ce, "Zan yi sanarwar gobe a fada." Zaune suke a ɗaki around 8 in the morning. Sai soshe-soshe take, wayanta ya hau ringing. Hannu ta miƙa ta ɗauka ta kai wayan kunne. Cike da girmama Halima ta ce, "Mom, kin ji abin da nake ji kuwa? Wai Riyad zai sauka a matsayin sarki. Gobe zai sanar a fada. Wata baiwa da ke aiki a ɓangaren Gwaggo ke sanar da ni." Tashi mom ta yi da sauri, ranta ya yi bala'in ɓaci. Ta buɗe baki za ta yi magana, sai gefen fuskanta ta wajejen bakinta ya yi ja. Ga ƙurajen sun feso mata, license ya shigar mata mugun ƙaiƙayi. Ta shiga sosawa kamar mahaukaciya, har wayan na faɗuwa daga hannunta. Ta juya ta kalli kanta a madubin ɗakin, yanda fuskar nata ya yi ruɗu-ruɗu ta ce, "What is this? Borin jini nake yi?" Ta tambayi kanta. Tana cire rigan jikinta. Ta shiga kallon jikinta yanda ƙurajen suka fito ta ko'ina. Sun yi dabbare-dabbare kamar makero. Ta yi tsaki ta ɗauki wayanta tana kiran wani namba ta ce, "Zo ka kai ni asibiti, Idris."
Ijiye wayan ta yi ta ɗaga zaninta ta duƙa gaban madubin. Tana kallon gabanta, ƙurajen sun feso mata. Ga ƙaiƙayi da zafi duk suna mata. Da ƙyar ta shirya ta saka kaya ba tare da ta iya saka pant ba. Ta yafa wani arnan gyale ta sako tana tafiya a hankali. Har zuwa wajen motar, direba ya buɗe mata baya ta shiga. Ya ja motar. Har a wani private clinic haka zuwa wajen wata doctor. Ta duba ta, ta sa wani abu kamar na share kunne. Ta ɗebi sample na ruwan ƙuraje. Ta bata aka kai lab. Ta zauna, mom ta ce, "Wai borin jini nake yi ne ko chicken pox? Amma ai ba su fitowa area na vagina." Murmushi doctor ta yi ta ce, "Calm down ma, we will get the result soon." Almost 20 minutes aka kawo result na test ɗin. Karɓar result ɗin matan ta yi ta shiga warware mata. Tana dubawa sai kuma matan ta ɗago ta ce, "Hajiya, I have been your doctor for a long time now. And I know mijinki almost 2 years kenan da rasuwan shi. Can I know kin yi having sex recently ne?" Faduwa gaban mom yayi, ciki baba ya mata? Kwata-kwata ita ba 'yar iska ba ce. But ranar da aka ciro ta daga police station da Papa ya sa, cause ba zai iya zuwa da kanshi ba, ya aiko mata lauya. Shi kuma baba ne ya zo ɗaukan ta ya kai ta wani gidanta a nan Kano dan dare ya yi. Babu flight the next day ne za su Kano. She remembered baba ya bata wani drink ta sha. Don ya kwantar mata da hankali. Bayan ta sha, she just grabbed the boy. Ta ce mai make me happy ko ta samu nutsuwa. Rabonta da saduwa tun mijinta na raye. Haka yaron ya yi amfani da ita. Kuma daga ranar bata ƙara ba. Ko murmushi bata yi mai ba don bata son raini. Iyakanta da shi ta sa su aiki. Don boy ɗinta ne su mata running errand. A ɗan ruɗe mom ta ce, "Wait, ciki na yi ne? Ba kin ce bana growing egg ba zan iya ciki ba? Ciki yaron can ya mun?"
Girgiza mata kai doctor ta yi. "No Hajiya, you're not pregnant." Da sauri mom ta ce, "To toilet infection ya same ni da yake kawo min ƙurajen gaba da ƙurajen gefen lips?" A hankali doctor ta ce, "Please calm down Hajiya. Ki bani attention naki. Almost this is the first stage. I will advise ki je wani asibiti a run the second one or lab just to be sure." Sosai mom ke kallon ta, gabanta na dukan uku uku. A nitse a hankali doctor ta ce, "Hajiya, kina da HSV." Yankewa gaban mom yayi inda ita ma bata taɓa jin wannan sunan ba, balle ta ma san menene shi. Ko wace kalan cuta ne. Baki ta buɗe za ta yi magana. But maganan ya kasa fita, muryanta ya riƙe. A nitse doctor ta ce, "HSV yana nufin herpes simplex virus type. Type ɗin 2 yana nufin kina da genital herpes." Faɗuwa gaban mom yake, da ƙyar ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Sai kuma ta yi shiru ta ce, "Ita cutar menene ita? Kamar HIV ce?" Ɗan shiru doctor ta yi. "Kusan haka ne, don ita ma virus ne. Bambancin shine ita HIV garkuwan jiki take ci, wato immune system. Ita kuma wannan ƙurajen al'aura ce. Sannan ita ma ta kama ka, ta kama ka kenan har abada, sai wani iko na Ubangiji ke warkar da kai." Ɓari ko ina na jikin mom ke yi, ta ma kasa magana. Doctor ta ce, "Shi genital herpes ana samun sa ne idan ka haɗu da mai ita ta hanyar saduwa. Ƙuraje ne masu azaban zafi da ƙaiƙayi da kuma ke fashewa su yi ruwa, sannan duk inda ruwan ya taɓa ƙurajen zai fito a wajen. Ciwon zai iya kama duka jikinki ko kuma can parts ɗin da leɓenki, wajejen idanunki da ma ko'ina. Sannan yakan iya jawo abin da ake kira da vaginal wart, wato tsutsan can." Rawa jikin mom ke yi ta ce, "Kin ga doctor, ko biliyan nawa kike so zan biya ki ki warkar da ni. Wani kalan ƙuraje ne haka da zan yi suna ruwa, wari kenan zan fara." A natse doctor ta ce, "Ban faɗi rashin lafiya da zazzaɓi, inflammation da burning sensation na azaba da za su na miki ba su ƙurajen. Hajiya, you are educated at this stage. Ba wai I'm blaming you for seeking pleasure ba ne. Na san baki da miji. Ke widow ce, but educated woman like you bai kamata ta yi sex ba babu protection ba. Menene amfanin su condom eh? Kai." Rawa jikin mom yake, bata taɓa sanin something like this will affect her ba. Over less than 5 minutes mistake da ta yi da baba. Ba wanda ma ranta ya ɓaci saboda gani ta yi girman banza ne da ƙarfin banza. Don ko tsohon marigayi mijinta da ya tsufa ya fi baba. A zuciya ta ce, "Wallahi sai na kulle shi. Wallahi sai na kulle baba. Don uwar babarsa ya san yana da ƙwanƙwamai a jikinsa. Ya kwanta da ni, bana hayyaci na ya zuba mun." Sai kuma ta fashe da kuka tana dukan ƙirjinta. Ta ce, "Ni zai sa ma cuta haka? Ai da wannan Allah na tuba gwara HIV. I have money to take care of myself. I can live healthy for years. But not da cutar da ƙuraje za su cika min gaba suna fitar da ruwa ina wari. Ina susa, masu cutan susa kamar mahaukata suke zama fa." Sai kuma ta ɗaura hannuwanta akan bakinta. Gabanta har faɗuwa yake. Ta yaya za ta gaya wa Papa she slept with one of his security? Papa da yake ganin mutuncinta saboda ta ce mai ba za ta ƙara aure ba tunda mijinta ya rasu. He gave her Baba da Idris ɗan protecting nata. And not around tunda ta ce lallai lallai sai ta koma Kano. Ta yaya za ta fara? Ko dai ƙarya likitan nan ke mata? An haɗa baki da ita ne, maybe it's just boring jini. Duk ta tada hankalin kanta. Tashi ta yi ta sunkuci jakanta da sauri doctor ta ce, "Ki tsaya ki amshi magani." Cike da faɗa mom ta ce, "I don't have house." Ta wuce ta fito tana tafiya. Tana bubbuɗe ƙafafu kamar wacce aka ma kaciya saboda yadda ƙurajen ke mata zafi da ƙaiƙayi. Da ƙyar ta daure ta kai mota. Tana shiga ta kai hannunta ta fara susa sosai ta ce, "Ina Baba Idris?" Tada motan yayi ya ce, "Ban san inda ya je ba Hajiya, tun safe ya fita." Gurza gabanta take sosai kamar mahaukaciya da zani. Wayanta na ringing, ta kalla, ganin Halima ne yasa ta ɗauka cike da masifa tana susa ta ce,
Halima, leave me alone. Na ji da kaina, please. Haba. Yarinyar nan, je ki duk yanda kika ga dama da ita. Ki ta kanki. Ta jefar da wayanta. Kai ni wani hospital mai kyau, Idris. Wani hospital suka je da ta buɗe wajen ma is worse don before duk ta gama susa shi. Doctor ya mata confirming is herpes, they need to admit her don duk ta sushe, ƙurajen sun zama ulcerated. Aka ce ta ma cire kayanta baki ɗaya, ta sa gown na hospital and ta buɗe ƙafafunta ta daina haɗa su. Tana infecting ko ina. Duk tauri da baƙin zuciyar mu sai ta fara kuka. Wannan wani kalan cuta ne haka? To masu saurare, za mu dakata a nan.